Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, marar rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer, kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Akwai abin da yake faruwa, kamar irin community da kake ciki, wanda ya gayyace ka, ya yake, ya mutanen ciki suke. So irin wannan akwai kyaututtuka wanda zaka ga dollar suna sauka a account ɗinka sometimes haka jifa jifa. So iya wannan in ka tsaya da shi ya isa. In ka ga dollars ka ɗauka ka cire ka sha maginka da shi, ko kuma a'a, in ka ƙyale dollars ɗin ya je ya maka upgrading ɗin level na gaba. But a level na gaban akwai wasu abubuwa waɗanda is hidden, mutanen ba mu san su ba, ba mu fahimce su ba a Metaforce, wanda in ka yi upgrading suna karuwa. Me dalilin karuwansu? Me za su amfanar da kai? Duka abubuwan suna nan jibge a tare. So idan ka ɗauka misali, let's say ba ka samun komai a Metaforce, ko ₦5 baka taɓa samu ba a classic kenan. Kamar yadda na gaya maka, aji aji ne. So a tsarin classic baka samu ko ₦5 ba, but a farko akwai coins ɗin da aka baka wanda ake cewa SFC. Ka ɗauko tun daga level 1 ka zo level 6, baka da komai, baka taɓa tsintar wata dala ba but amma kana da wannan SFC ɗin. But aka ƙara ɗaukar NFT aka baka. Do you know why? To alhamdulillah, nan gaba kaɗan, ba long term project bane, za mu fahimta insha.
Yawwa, ka ma so saman da yake mun kai da kace ba long time process ba ne ko kuma project. Ka san Pi akan ce is a long time.
It's a long
In kana so ka kuɗi nan da nan, to kar ka yi Pi.
Kar kai.
Ka je wani gurin ka nema, saboda shi long time na rayuwa ne gaba ɗaya abadan, kamar da suka kirkiro abin nan. To shi wannan yana da wani adadi ne da za su gama su tafi? Ma'ana, is it a long term project ko kawai sha yanzu magani yanzu?
Yawwa, adadi na lokaci su zo su gina su tafi. Su tafi ba.
Kamar da wancan platform da muka fara.
Okay, to abin da yake faruwa a nan, akwai tsari na tafiya. Tsari na tafiya kuwa shi ma wala Allah yaka iya faruwa ne, amma akwai abubuwan da zaka duba. Kamar misali, kai ne ka zo cikin garin mutane haka ka zauna, so kana ɗan sai da wasu abubuwa haka na kasuwancinka. So mutanen garin, kamar misali a ce daddawa kake siyarwa, so ba gurin da kake sana'a bai burge su ba haka, abubuwa makamanta wannan. So ba a iya zuwa gurin ka dai a yi patronizing. So saboda haka, so sai ka samu ko bakin mutane ko kuma ka samu idea. To tun da haka ne, ina sai da daddawa, bari in ƙoƙari in manage da kuɗi na in ƙawata wannan wurin. So da kai fara ƙoƙarin ƙawata wannan wurin, sai mutane suka fara zuwa, sai ka fara samun riba da yawa. Sai kana yi da kana sayar da guda uku, ka koma guda huɗu, ka koma 20, ka koma 30, abu dai har ya girmama, ana iya zuwa a sara a tafi. So kaga yana ga in ka kai wannan gabar, kamar ka kawo gabar da ka gina kasuwanci ya zauna da kafarsa. Tsarin tun daga mai siyan ɗaiɗai har sari zai zo, zai siya, zai amfana, zai tafi.
Asali.
To haka zalika Metaforce, tun daga wanda ya fara Tactile Classic zuwa wanda zai kare har kan Metaverse, in dai kasuwanci ya zauna ya kafa da kafarsa, to ko me za Duk wanda yake matsayinsa ya san matsayinsa.
Babu.
Ni ina Tactile ne, a nan nake receiving abin da nake samu a Metaforce kwata-kwata baya wuce $20, 30 to 40, $50. So amma na san wanda yake Uniteverse ya fi ni kuɗi, tunda shi ogana ne a wajen kasuwanci. To shi kuma starting from $200, 1000, $3000 duka zai iya samu a tsarin Uniteverse. Ni ba ni da NFT, wancan nawa yana da NFT, saboda haka bari in haƙura, ya fi ni samu. Ni ba ni da Pulse coin, bari wancan yana da Pulse coin, bari in haƙura. A tsarin Metaverse ko Uniteverse ina level 1 ne, wancan yana level 2, ya fi ni. So da abin kamar ma'aikata ce, kamar kuma kasuwa, duk inda kake a nan za ka tsaya. But project ɗinsu su za su kammala gaskiya. Za su kammala, amma duk gurin da aka zo sun tabbata ya tsaya da kafan shi ne. Wannan so that wannan ina tunanin shine Magana ko za su tsaya ko.
To yanzu alhamdulillah ka yi ma mutane bayani, duk da ina da wani tambayoyi da nake so a wannan gabar, amma menene uses cases ɗin da Metaforce ya zo da su?
Use cases wanda ya zo da su.
Eh.
To, na farko use cases da ɗan Metaforce ne wanda za ka gan shi tsakani da Allah, yanda wasu suka raina naira, ɗan Metaforce ya raina dola. Kullum cikin mu'amala da ita yake, kuma kullum cikin shigo mai take, kuma kullum cikin fitar da ita yake. So da dola za ta zama tasa ne, za ta zama ya saba da ita. Kamar ni, babu ranar da zan tashi gari in waye rana ta faɗa ban using da dola ba, ko dala ba ta shigo account ɗina ba, ko ba ta fita ba dalilin Metaforce. So that wannan ta ba mu dama sosai wanda ba da ba ma tunanin a daidai irin wannan lokacin akwai wani abu da za mu yi participating mu ga muna earning kuɗi makamancin wannan. So then akwai abubuwa da use cases wanda suka ɗauka suka bamu, ba abin da za mu ce musu sai godiya.